Domin samun sababbin bidiyoyinmu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa akan duk lokacin da muka ɗaura fina-finanmu masu kyau da labarai da waƙoƙinmu, to za ku same su kai tsaye daga ni Isa S. Isa TV. A yau za mu kawo muku labari ne akan wani bawan Allah mai shekara kusan 20 zuwa 30. Ya ma wata yarinya 'yar ƙarama, kusan za a ce mata jaririya, mai shekara 2 zuwa shekara 1.5. Ya mata fyaɗe har ya kai ga shi ya biya wa kansa buƙata, amma kuma ita yarinyar ta cutu har ya ji mata rauni mai tsananin gaske. Yanzu haka yana hannun hukuma, ana tuhumarsa da cewa lalle abin da ya aikata abu ne mai girma. Wayyo duniya, ina za ki da muni? Ra'ayoyin mutane a kan wannan bawan Allah da ya yi wa yarinya 'yar ƙarama fyaɗe a cikin Facebook, mutane da dama suna ta aikowa da saƙonni akan lalle lalle su a kashe shi kawai, saboda abin da ya aikata abu ne mai muni, ba kowa zai iya juran haka ba. Gaskiya ya ci zarafin yarinyar nan, Allah ya kyauta. To bari mu shakata da waƙar Sadiq Zazzaɓi wanda ya yi akan fyaɗe. A daina fyaɗe.
Matar ka lallaɓa ta don banga abin rabon faɗa ba. Ko a aure maslaha ake, bai dace da kokawa ba. Ko dabbar gida da daji fyaɗe ba su aikatawa. Tashi mu yaƙi masu fyaɗe, suna cutar da al'umma. Ko dabbar gida da daji fyaɗe ba su aikatawa. Dole mu yaƙi masu fyaɗe.